Kuma gare shi ne makoma take. Muna da sauran lokaci?
Eh, ina ga kaman
Tambayar ka muka yi, muna da sauran lokaci?
Akwai sauran minti 5.
To, alam ta'lam, Allah ya ce, shin baka sani ba, anna Allah, lalle shi Allah, ya'lamu ma fi samai wal ard, ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Inna dhalika fi kitab, wannan yana cikin littafin Allah. Inna dhalika ala Allah yasir, kuma hakan din a wajen Allah mai sauƙi ne. Sanin abin da ke sama mai sauƙi ne a gun Allah. Sanin abin da ke cikin ƙasa mai sauƙi ne a gurin Allah. Sanin halayyar bayinsa mai sauƙi ne a gurin Allah. An gane? Amma kai yanzu gidan kai ka gina, amma sanin abin da ke cikin gidan baka san shi ba. Saboda bayan ka yi gidan, ka gyara komai, wasu halittu kuma suka zo suka yi nasu gidan a cikin gidanka, kuma baka san da su ba. Suna nan kuma suna rayuwa, kuma ci suke suna sha, kuma ba daga shinkafar ka ba. Ya mana wannan sai Allah. Allah shine ya san wannan ilimin Allah akan halittarsa. Wa annahu muhitun bima fi samawat, Allah kuma ya kewaye komai da ke cikin sama, wa ma fil ardi, da abin da alƙalami. Wannan alƙalamin sai ya ce yi rubutu. Alƙalamin ya ce, me zan rubuta? Allah ya ce, rubuta duk abin da zai kasance. Saboda haka sai alƙalamin ya ci gaba da yin rubutu dukkan abin da zai faru a wannan duniya da abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, duk alƙalamin ya rubuta. An gane? Za ka yi kuɗi ko ba za ka yi ba? Allah ya rubuta, an wuce. Ha? Eh mala, tunda kuɗi suka dame ka, ai Allah ya rubuta za ka yi, za ka yi. In ba za ka yi ba, wallahi shikenan fa, ko an gama, sai dai ka zauna a talaucin ka yawa. Kuma idan ya ce za ka yi kuɗin, sai ka yi. Dan haka ban ga dalilin hasada da wani ba.
Akramakallahu, mutum zai ɗan iya jin haushin wani ko kamar hasada haka?
Akan me? Yana ina aka yi rubutun? To kuma zai kankare shi yanzu? To ka yi haƙuri kai ma da yawa wani hasada. Dan Abbas yake faɗa a cikin wannan hadisi da aka karɓo daga Abi Sa'id, abin nan, Sa'id ibn Jubair, yake cewa Allah ya halicci Lauhil Mahfuz. An gane ko? Ya halicce shi, ya halicci alƙalami kafin ya halicci halitta duka. A lokacin Ubangiji yana kan al'arshinsa, tsarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka. Sai ya ce ma alƙalamin, ka rubuta. Alƙalamin sai ya ce, me zan rubuta? Ya ce, rubuta ilimina ko a cikin halittata, ilimina a cikin halittata. An gane ko? Wato kafin tashin alkiyama ya ci gaba da rubutu da abin da zai afku a cikin ilimin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine faɗin Allah da yake cewa, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard. Baka sani ba Allah ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai? Wannan yana nuna maka tamamin ilmihi, cikar ilimin Allah. Allah ya san komai kafin kasancewar komai. Allah ya ƙaddara komai, ya rubuta ƙaddara komai kafin abin da za a ƙaddaran ya ƙaddaru. An gane ko? Me ke kan bayi? Babu abin da ya rage ma bayi sai dai su yi aiki da umarnin Allah kawai. Ko akwai wani abin da ya rage maka yanzu? Ba abin da ya rage ma illa kai aiki, kuma kai aiki a bisa fiskar da Ubangiji yake so. Allah ya sani tun kafin a halitta ka, haka nan kuma ya san mai yi masa da'a, ya san kuma wanda ba zai masa da'a ba. Wannan ya danganta da ilimin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce maka inna zalika fi kitab, hakan din yana cikin littafin shi Allah, kuma hakan din akan Allah yasir, mai sauƙi ne. Nan za mu aje insha Allah, sai haɗuwa ta gaba, wato ma dora. A sai dai ka rubuta, ai ba ma amsa tambaya malam haka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Ko kai bako ne? Bako ne kai? Ko baya ji ne? Yawa, ai duk waɗanda suke nan sun sani cewa sai dai ka rubuta mana tambaya, karatu na gaba sai mu amsa. Ka gane? To, saboda haka ba mu da lokaci, ya cika ko? Da akwai minti 1 da za mu maka alfarma ake cewa ko menene? Ko da dai ita ta bata Najeriya ai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, muna roƙonka ya Allah ka kawo sauƙi cikin wannan ƙasa. Waɗannan fitintunu ya Allah ka magance su. Waɗannan masu tayar da ita za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba Allah ka yi maganin su ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka taɓa zukatan waɗanda suke jagoranci domin yin tausayi a cikin zukatansu ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayi mu, kai mana rahama ya Allah, ka kyautata halayyar mu, ka raba mu da sharrin makiya da sharrin masu hasada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka riko da hannayen waɗanda suke jagorori domin su aikata daidai, su yi adalci domin su kuɓuta a gobe kiyama. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.